Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara baka lafiya. Ina neman shawara daga malam. Ina da mata takan kasa biyan buƙata ta, hakan yana yawan haifar mana da tashin hankali. Ina neman shawarar malam akan meye mafita. Sako daga Sunusi Khalifa Buruku.
To, shawarar da zan ba da, idan yana da ikon da zai iya ƙara aure, ya ƙara aure.
Na'am.
Yana daga daman amfanin baiwa maza damar su yi aure fiye da mace ɗaya.
Na'am.
Da yawa mutane, mata musamman, ba su gane hikimar haka ba. Malamai sun tafi akan cewa ai amfanin ma matan ne yake amfana. Kamar yadda daga cikinsu malamai da yawa sun yi magana, wadda zan iya tunowa kai tsaye yanzu wani baiti na Shehu Ibrahim Nyass, yanda yake cewa wata ada da zauji shar'i ja'a li hikimatin ta'udu liniswani. Yace ai sanya matan aure su fi ɗaya a shari'ar musulunci ya zo don wata hikima ne wanda kuma amfanin matan yake komawa.
Ba ga mazan ba.
Iya, haka ya faɗa. Malamai da yawa sun kalli abin suka ce to in mace ta tsaya ta kalla za ta ga amfanin nata ne ƙara auren. Yanzu misali, idan aka ce wannan mutumin yana da larurar mace ɗaya ba za ta iya biya masa buƙata ba, kuma sai aka ce addinin nan ya hana zama da mace sama da ɗaya, zaton ka me zai faru? Zai sake ta ne dan ya je ya samu wadda za ta biya buƙatar shi. In ya sake ta, ita ta tozarta.
Ta tozarta.
Kila suna da 'ya'ya, za su shiga wata rayuwa. Sai aka ce a'a, kar ka jefa rayuwarta cikin matsala da ta 'ya'yanta, mun baka dama ƙaro wata, ci gaba da kula da wannan ɗin ma. Da Allah yanzu aka amfana.
Amma ita
Shi in akan kan shi da ya sake ta ya auro ta, buƙatar shi ta biya shi. So yanzu wa daren yawa duhu.
Ita.
To sai aka ce to musulunci sai ba dama ce a'a, kar ka barta, kar ka barta ta tozarta, zauna da ita, ƙaro wata. Haka rashin lafiya tana iya zowa a dalilai dai da yawa, ko da yake ba wannan ne maudu'i ba. Ni shawaran dai da zan bashi shine wannan yana da iko ya ƙara aure.
Ya ƙara aure.
Kuma amfanin na matan ne.
Na matan ne. Assalamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi. Shin menene istihada, jinin istihada?
To, jinin istihada yanzu kaɗan ya rage mu shiga magana akan shi, amma tunda akan gaba ta tambaya ko zan faɗa kai tsaye. Jinin istihada shine jini kashi na uku daga cikin jinanan da mata suke yi. Jini na farko shine na haida wanda muke ta magana akan shi tun daga wancan makon, wanda mun faɗi dalilin shi. Jini na biyu shine jinin nifasi wanda haihuwa take jawo shi. Jini na uku shine jinin shi ma da yake fitowa daga mahaifa ba dan haida ba, ba dan haihuwa ba, shi kwa larura ce, rashin lafiya take jawo shi.
To, assalamu alaikum malam, barka da aiki. Ina ma malam barka da zuwa. Tambaya na a nan ita ce, idan mace na haida sai ta ɗauki amma na ɗan lokaci, shin za ta yi wanka ne kafin haidar ta dawo ko yaya? Hafsat daga Rigasa.
Masha Allah. Wannan kamar mun yi magana a wancan satin, amma a sake maimaita mata.
Mun ba da amsa. Eh, ni na san ta turo da saƙonni, ina ganin kafin ka ba da amsa, amma ta ji amsar tambayar ta a darasin da ya gabata.
Kafin Masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
Assalamu alaikum, wannan maudu'i ne mai matuƙar amfani sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Amina Ma'aji Hayin Damani.
Amin, amin.
Malam, da Allah ko akwai magana da za a yi akan masu ganin al'adar ta sau ɗaya ko sau biyu a shekara, kuma duk ta nemi magani amma bai dawo normal ba?
Ai ba damuwa ba ne ba. Daman shi al'ada ba dole ya zama wata wata ba ne. Ana faɗin wata saboda hukunci ne akan agalabiyya. Mafi yawa haka yake faruwa wata wata. Amma akwai waɗanda wata uku uku suke yin jini sau ɗaya duk a wata uku, wasu sau wata shidda, wasu ma a shekara. So daga wannan ba wani damuwa ba ne, kar ta damu. Matuƙar dai ba tana jin kamar wannan zai haifar mata da wani cuta da kike ji ko rashin lafiya ba, wannan kuma sai ta je ta ga likita. Amma in dai ba ta jin kowane irin damuwa, wannan ai ba matsala ba ne. Ana samun wanda a shekara ma sau ɗaya ne suke yin jinin. Wanda kaga irin ta idda ta sai ta shekara 3 sannan za ta kammala idda.
La haula wala quwwata illa billah.